Takbir! Shekara ta kewayo, za a je da'awa. Shekara ta kewayo, za a je da'awa. Shekaran da ta gabata mun sani a nan da ikon Allah, da ikon Allah haka muka haɗa kuɗin da'awa a nan. Haka ne? Dan girman Allah, dan girman Allah, dan girman Allah, marayu suna nan kara zube. Mun ga masifan da yake faruwa a Bauchi. Haka ne? Tun muna jin sa nesa, gashi ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, sadaqatu tudfilu khati'ata kama yudfil ma'un nar. Sadaka yana yaye masifa kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Za a bi mai 1000 ta sa mana 1000. Shekaran da ya wuce nawa nace? 1000 nace ko? Haka muka yi. Dan girman Allah, ga asusu, a bi a sa mana 1000. Kuna kallo? Ba za ku sa ba? Bismillah, Allah ya muku albarka. Ku bi su a sa, a sa. A'a.
Sun sassaka. Duk an sassaka. Wancan karan sai da aka samu wajen 30,000.
Ganawa.
Ga na malama.
A sa sadakan da'awa. Sai ku yawa, a sa, a sa, Allah ya albarka. A sa sadakan da'awa. A sa sadakan da'awa. Malamai kuma fa za ku sa, ba kuna kallon su ba. Kai, ba za ka sa musu 1000 ba ne? Eh, sa musu 1000. Ba za ka sa 1000 ba ne? A to, a sa mana mu gani. Wani account ka sa musu 1000? Amarya ta cinye kuɗi ne, ba sa 1000 ba? 1000 ba za ku sa ba? Eh, a sa, a sa, a sa, a sa. Man Najib sai katon ciki ba kuɗi. Aure ya mishi kyau, ya yi kyau, masha Allah. Allah ya zauna da ku lafiya. Allah ya kada fitina, Allah ya zauna da ku lafiya. Haba, Allah sarki, haba, ayya, Allah ya ɗaya ba, Allah ya raya. Ba kwa sawa ne? Kun san wani abu? Kun san wani abu? Wallahi da muna yin haka yanzu, wannan yawan mun nan, na rantse muku da Allah, da ba za a nemi kowa kuɗi ba, da mun sa 1000 nawa za ta yi? Kina tara kuɗin takalmi, sai ki bada 1000 yanzu ki fita, wani ya baki 10,000 ko 20. Wallahi kina fita yanzu da ikon Allah, matukar kin yi niyya saboda Allah, sai Allah ya baki. Yawwa, Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya buɗa, Allah ya wa rayuwa albarka. Eh, Allah ya wa rayuwa albarka. Tambaya kika ce me tambaya na farko?
Bayani akan alamomin balagar mace ne suna
Suna ta kan tambaya wai mace za ta yi al'ada kuma ai bata fara al'ada ba amma ga nono. Ina
Eh, kuna ji, an yi tambaya ne akan balagan mace ko balagan mace. Suka ce wai ai na faɗa, na ce akwai hanyoyin balaga, wanda aka fi saba da shi shine haila ko? Idan kika ga kwaila kwaila ko me kirgen dangi, kirgen dangi ya fara, to balaga ne. Idan kika ga what do you call it, kika ga gashi ya fara fita jikinki, balaga ne. Kun gane wannan? Wani lokacin muryar mace ma yana canzawa, ta zai fara yin muryar ya mace sosai. Mun gane wannan? So ko jini bai fito ba, in wa'annan suka fito kin balaga. Ko jini bai fito ba, in wa'annan suka fito kin balaga. Ba jinin haila bane kawai shine alamun balaga. Mun gane wannan? Allah ya sa mu dace, mu je.
Mai tambaya ta gaba ta ce, malama, idan mace tana haila za ta iya shan maganin sanyi?
Idan mace tana haila shine lokacin shan maganin sanyi ma, domin zai bi jini ya fita nan da nan. Mun gane wannan? Shi yasa ai na bada habba da hulba da zuma na bayar ba ko, don ya cire dottin da yake ci. Wani ciwon cikin da kike fama da shi, ai dottin sanyin ne. Mun gane wannan? Yawwa, zaki iya. Next.
Malama, don Allah ne gabana ne yake wari, menene magani?
Ta ce gabanta na wari. Da farko magani shine ba ki rika samun habba da hulban nan kina sha, kamar yadda faɗa, kamar na wata ɗaya. Za ki zo pants ɗinki da kike amfani da su, pants ɗinki duka, pants ɗinki duka ki mai da shi na cotton. Ki siya pants ɗin cotton ki rika sawa. Idan kin wanke pants ɗinki, ki daina shanyawa a bayan gida, ki fito rana ki dinga shanya shi a rana. Muna ganewa? Idan kin yi aski, Kika yi aski, ki samu lemun tsami ko lemun zaƙi, ko kuma ki samu lemun zaƙi, ko sai ki samu cucumber ko tumatir ɗanye, ki dinga goga a wurin, ko kuma kaltufa, ki samu kaltufa da auduga, sai ki dinga gogoga a wurin. Next, sai ki samu cinnamon. Kun san cinnamon? Ki samu cinnamon, ki samu albasa. Muna ganewa? Ki samu cinnamon, ki samu albasa, ki samu tafannuwa, sai ki tafasa shi. Ki samu lemun tsami. Lemun tsamin ko za ki yanka shi haka kawai ta bayan. Mun gane wannan? Ki yanka shi da bayan shi. Yanka zaki kaman uku, ɗaya, biyu, uku, ki raba su da bayan shi, ki zuba a tukunya. Sandan cinnamon ki jefa, ko ki yanka lemun zaki shi ma ki yanka, ki yanka, ki zuba a ciki. Albasa babba guda ɗaya, ki cire bayan, ki yanka, ki zuba. Ki samu tafannuwa kaman biyar ko shida, ki dan yanka, ki zuba, sai ki zuba ruwa. Idan ya tafasa, sai ki dinga sha, ki dinga sha, ki dinga sha, ki dinga sha. Kin gane wannan? Kina sha zaki ji warin yana ƙara fita, yana ƙara fita. Mun gane wannan? Warin yana ƙara fita, yana ƙara fita. Idan kin samu Fulani, nonon Fulani, madaran Fulani, madara na Fulani wanda kika tabbatar da an tatsa madaran a idonki, domin yanzu Fulani ma sun yi dodorido a jai wani irin madara wani mana ba muna gani bane, a ja ɗebo nono mai kyau a zuwa shi a caccanza, ko ba ka bane? Ki samu wannan madaran shanun, sai ki ƙara ruwan ɗumi a ciki, ki shiga. Muna ki madaran shanu ba, madaran shanu ba ana tafasa madaran shanu ba, ana tafasa shi bai zama nono ba ko in kika tafasa shi ko sai ki zuba, ki ƙara ruwa a ciki wanda zai miki, sai ki shiga ciki ki zauna, ki shiga ciki, maran ki shiga ciki ki zauna. Yau kun ji wanda ba ku taba ji ba, kun je saboda warin gaba, ko kun ga na bada magani anan yayi uku ai, ko saboda warin gaba. Kafan ki ki goge shi, ki samu lalle mai kyau. Ban ce dayis ba, ban ce lallen da ake sa fetur ba, ban ce lallen da ake ɗebo damuwa a sa ba, lalle nake nufi na gaske. Mun gane wannan? Sai a riga yanzu yaran mu karkar babu lalle, sai dai ki ji a zizara, ki dan zizara mata wani Hausa wai ki zizara, dan zizara mata, sai zurr ta zizara, dan zizara zurr ta zizara ke. Mun gane wannan? Sai shi yasa ko ba neman mace ma ranar sallah, ranar biki. Ga sunan su ne ba ko da wasa ba. An yi brushing ranan, an goge kazuwa, an fito gigi, kina taka da ido, kin ci glass irin na malama. Mu je, mu je, mu je.
No, wani bai ga tambaya ta gaba ta ce, malama, idan mijinta yana saduwa da ita tana jin zafi, me za ta nema?
Ta ce in ana mu'amala na auratayya ko tana jin zafi. Mun gane wannan? Tana jin zafi, ta samu dabino. Dabino, in ta samu dabino, sai ta jika busasshen dabino kamar gwangwami ɗaya. Muna ganewa? Ta samu tumatiri kamar guda uku. Muna ganewa? Ta samu cucumber guda ɗaya, babban cucumber. Ta samu kwakwa guda ɗaya, ta fasa kwakwan. In ta fasa kwakwan, mun gane, sai ta yanka shi, sai a yi blending. Allah sa tana da blender, sai ki yanka, sai ki blender kwakwan kawai za a tace, kwakwan kawai za a tace a cire ruwan. Dabinon idan ya yi laushi, shi wannan dabinon markaɗa shi kawai za a yi in ya yi laushi. Cucumber ma haka, tumatirin ma haka. Muna ganewa? In kika haka, sai ki zo ki kankana da 'ya'yanta, haka za a yi blending, sai a zuba a ciki. Ko in aka sa abu biyar ke na faɗa ko, sai a sa zuma, sai a sa, ba a sa siga, sai a sa zuma, sa madaran ruwa. Kina ji? Ki dinga sha. Da ikon Allah, ni ban taɓa bawa mace wannan bai yi ba. Shi yasa yawanci nake bawa amare in za su yi aure. Mun gane wannan? Ba wai so ɗaya zaki sha ba, ki zo ki dame da uban kira ki ce malama Juwairiya bai yi ba. Kar ki dame da uban kira, na baki warning. Kin gane wannan? Zaki iya kuma ki samu habbatu sauda, shi ma cokali ɗaya, habbatu sauda kawai, kina tafasa shi kaman shayi, kina sha mishi zuma, kina sha safe da rana da yamma, safe da rana da yamma. Wannan ki kamar na wata, duka wannan da na baki ki kamar na wata. In ki zama ready, zaki nema zafi ki rasa. Mun gane? Zaki iya samun ƙwallon dabino, yanzu akwai dabino da yawa, so zaki iya tara ƙwallayen dabino ki ajiye, ki samu garwashi, ki sa ƙwallon dabino, sai ki sa, what do you call it, ki sa kanumfari, sai ki dinga tsugunno da shi, ki dinga tsugunno da shi. Amma pints ɗinki da self hygiene ɗin nan, wannan tsaftan is very important. Wani lokacin zaki samu tsarki ne baki iya ba, wani lokacin zaki samu ba kya shan abin da ya dace, ki ke shan ruwan sanyi. Lokacin da ake cin abinci ya bambanta, ba ma lalle, ba a lalle, ba a gyara jiki. Kun ga, ki dinga shan kankara, ki dinga abubuwa like that, ki tabbatar da kina gyara jikinki, wannan duk zai tafi. Kin gane? Once in a while, in zafin ya yawa, sai ki samu, what do you call it, ganyen darbejiya, a tafasa shi, a bar shi ya sanyi, ba Sirka ake yi ba kamar na nono, na madaran nan. Na madara na ce ana sirka ko saboda kalan ba wannan. Ki bar shi ya sha iska, sai ki je ki dinga shiga. In kin shiga, ki fito, ki samu man kwakwa, man zaitun da zuma, sai ki dinga lubricating wurin, ki dinga sa auduga ki lubricating wurin. In ana ta kallo ta mai lubricating, ki dinga shafawa a ta ciki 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 ciki. Matan aure fa.
Yawwa, daɗa gaya musu mata.
Da matan aure nake yi.
Yawwa.
Da matan aure nake yi. Mu je.
Malama, mace ne tana al'ada, idan ta yi wannan watan takan yi wata 2 bata sake yi ba. Shin hakan matsala ne?
Matsala ne, hormonal imbalance ne.
Don magance hakan.
Matsalan hormonal imbalance ne. Ki je asibiti a nuna, a duba wani hormones ne mai matsalan. Haka ba za mu sani ba, kin gane? Amma yawanci kin ga sanyi yana kawo haka, high prolactin yana kawo haka, kin gane? Estrogen sun suka yi kasa yana kawo haka, abubuwa da dama yana iya kawo haka. So bara a gane wanne ne hormones din ya samu matsala ba. Ki je asibiti a confirming ina ne ya samu matsalan, sai a gyara miki. Kin gane wannan? Wannan shine.
Kuma da Allah malama, idan
Kuma ki yawaita lalle a tafin kafan ki, lalle original. Ina fara kun ga ina emphasizing lalle lalle, saboda ni ɗin nan, ni da kuke gani na a gaban kun nan, ni victim ne. Na gaya muku na fara haila shekara 18 ko? Na gaya muku baya yi sai shekara shekara haka ya zo ya leveling, amma ban lokacin ma ban san ko ba sai lalle lalle a tafin kafa, lalle a tafin kafa, lalle a tafin, kuma original lalle. Zan yi lalle yau, in yi gobe, in jibi, haka zan yi saboda ya kama kafa na sosai. Amma dai ba lalle irin naku na mix mix da petrol ba, ba irin wannan ba. Mu je.
Kuma da Allah malama, ki bada lambar wanki in ba
Ba na bayarwa, ba zan bayar ba. Ba zan bayar da number. In ba da number nan gurin, ai ba zan yi bacci ba. Bari muku ƙarya ba, ba zan yi bacci ba in aka dinga kira. Kuma idan ka kira ina wani abu, sai ta ce na yi ta kira, na yi ta kira, na yi ta ɗauka. To.
Wannan ta ce, malama, yaushe ne ake gama al'ada? Kuma shekaru na bai kai na in gama ba ya tsaya. To wani
Baki gaya mana shekarun kin ba ai.
Bata faɗa ba.
Baki gaya mana ba ai. Na yi magana da zama abin da ke iya ɗauke al'ada. Cuta na iya ɗauke al'ada, magani yana iya ɗauke al'ada. Mun gane? Rashin cin balance diet, idan estrogen ɗinki suka samu matsala, shi hormonal imbalance din, hormonal imbalance yana iya ɗauke al'ada. Mun gane wannan? So I still advise ita ma wannan mai case ta je asibiti a duba mene matsalar. Mun gane? Mu daina kamar yanzu kin ga an gaya miki abu haka, zaki je wurin masana su duba ki. Kar ki tsaya kina yi self medication kullum. Abubuwan da muke faɗa na self medication abu ne yau na abincin mu da zai taimake ki. Mun gane wannan? Sannan kuma bari mu baku immunity booster. Masu irin wannan case din, zaki iya samun dankalin Turawa ja. Sorry, ba dankalin Turawa, dankalin Hausa, dankalin Hausa, dankalin Hausa namu amma ja. Yawanci na kama ba a samu a sai su Toro, hanyar Toron nan ko. To in kin samu da zaki iya tuka an tura an fita da awa.
Kan samu ma na din ba sosai.
Ai to ana samun ji malama, ana samu jan dankali. Mun gane? Sai ki fere bayan, da bayan ake amfani. Mun gane wannan? Ki fere bayan, bayan aka fere sai ki zuba ruwa ki tafasa shi. Idan kika tafasa shi kika ɗiba zaki sha, sai ki matse lemun tsami a ciki. In gane? Yana cikin abin da yake boosting immunity. Irin wanda garkuwan jikin su yayi kasan nan, ko kina da HIV zaki yi amfani da shi, yana boosting garkuwan jiki sosai. Kin fiye ciwo, use it. Muna ganewa? Zai taimake ki sosai. Mu je.
An ta ce ina so a yi wa iyaye mata magana akan tambayan 'ya'yansu abubuwan da yake faruwa a gidan miji, akan haka wasu aurensu yake ƙarewa.
Na'am. Da gaske ne.
Da gaske take.
Da gaske ne. Allah ya saka miki da alkhairi. Wallahi wata uwar da uban, ba fa uwar ne kawai ba, wani da uban ya zauna da kika san ya haifa gwal, ya manta cewa ya gama walfa uwar. To ya san muguntan shi da bakin halinsa, sai baya so a taba yarsa. A ku ji tambayan ba cewa sai ba tana so a yi wa iyaye nasiha, iyaye masu bibiyan 'ya'yansu a gidan aure bamba to bamba, suna so su ji duk abin da yake faruwa a gidan aure. Daga nan sai ki ji sati kada ba a yi mu'amala ba, sai an faɗa mata. Abinci me kuka ci yau? Sai an faɗa mata. Eh, ya siya miki zanin sallah kuwa? Eh, wanne ya siya? Sai ta bibiya bamba to bamba. Karfe nawa ke dawo gida? Sai ta bibiya. Abincin ku ya kare a store, ya siya muku? Ni na ji kwanaki kin ce kaza. Wallahi in irin uwana ne ni ban gaya miki ba. Na yi wani case kwanan nan bana mantawa. Ta ce wallahi malama, sai na zo gaban ki na gane. Ta ce ba komai kake gaya wa iyaye su kashe maka aure ka da su dinga zagin ka a gida. Na ce wallahi in kin fi ƙarfin zaman gida, kin fi ƙarfin zauna, ki rufa mijinki asiri. Wallahi aure abin yi ne, ki zuba mijinki asiri ba ku zauna lafiya. Wallahi uwarki ba za ta iya miki komai ba in auren ki ya mutu, na rantse miki da Allah.
Faɗa za ku je sosai.
Wallahi ba za ta miki komai ba, saboda ko ke ne kishiyanta. Tukunyan ta baki saki buɗe ba. Kunu wannan in zaki sha, kannan ki sai sun miki gori.
Sai ki gaba kina nan, to in anti kin zo kin cika mana gado, sai dai ki koma ƙasa, mu za mu kwanta a gadon mu. Anti fa ya zama cha je maman wane, maman wane, gaskiya kaza kaza. An ajiye madara, an san ke ne, yaron ki na kuka, nan bashi me kake, waye ɗauke min madara a nan? Anti na shiru. Waye ɗauke min madara? Anti ke ne baƙuwa a gidan nan, anti ke ne baƙuwa. To anti ta ɗauke madara. Anti ba sana'a, anti ba ko sisi.
Kuma suna da gaskiya.
Gaskiya, eh, a suna da gaskiya mana, an tattakura musu. Wallahi gaskiya mu ji tsoron Allah, mu bar yaran mu su zauna aure. Mutuwan aure masifa ce.
Malama.
Na'am.
A nan idan iyayen suna da ɗan abin da za su taimaka wa ‘ya'yansu don ya inganta musu rayuwarsu, su ringa yi, ba sa yi wasu.
Yadda da iyaye suke
To kun gani, ni iyaye, ni barin baku labarin babana. Idan kika je gida ya tare miki mutunci, yanzu ne muke gane mutunci yake taro mana. Sai a baki buhun dankali, sai a baki kuɗi, sai a baki zani, sai a baki kaza kaza. Har kina so ki je gida, ki je ki dan gaishe shi, PPP sai a je. Muna gane ya? Idan kika zo ko ba komai, ba fa hakkinsa ba ne, amma dan ya faranta wa mijinki. Mun gane wannan? Ke yanzu kina da shi misali, ko ba komai, mun san yadda duniya take ciki. Haka ne ko? Wani wallahi mijinki mijin kirki ne, amma sai Allah ya jarabce shi da babu. Za ki iya zuwa a je a kashe miki auren, ki je a baki mai kuɗin, ki kasa zama. Haka ne? To idan yanzu aka zo kina da, ba muna zuwa gida ba, dukan mu muna zuwa, za a je yanzu a baki, za a baki daddawa, a baki ga, har yanzu ni duk wanda ya sani, har yanzu a gida nake karɓo daddawa. Har yanzu yana da gonan kalwa, yana da gonan kalwa, zai min daddawan da nake amfani da shi shekara. Har yau da nake muku, tsoho ne babana, is 94 yanzu, shekarar 94, amma har yau a gida nake karɓo daddawa. PPP sai in yi waya, daddawa na ya ƙare, ya ce me yi din kaza, me yi kaza. Mama na ta rasu, amma dai yana nan har yanzu yana mu, har yanzu yana mu. To ke daddawan ma baraki ba, kina son ta yi satan kuɗi aljihun miji ta kawo miki. Idan kika taimake ta ta zauna akan ƴaƴanta suka zama nagartattu, wallahi za a zauna lafiya. Amma ina daɗi ki kashe ma ƴarki aure, ki bi ta da gutsure tsomo, ki bi ta da kullum sai an gaya miki me za ki ji. Ni na san wanda kullum sai kama an yi aure, maman da sassafe ƙarfe 6:30, 7 tana gidansu. Matan ta ji kunya, ta ji kunya, sai mijin ya ce dan Allah karki jawo shi, amma zan gwada wa mama. Sai fito da mattress falo, suka je kawai suka kwanta a falo, suka shiga bargo. Mama na buɗe ta ce inna lillahi wa me kai ta me ne? Tun daga ranar ba ƙara musu sammako ba, wala ba ƙara musu sammako, eh, ba su ƙara musu sammako ba. To me babu da take so ta gani ne ta gani ba? Shine mana, ai shine. To ai kin gani, shikenan. Magana ya ƙare, ta kurin kusa, ai ba gulma ba. Haba da mu ji da Allah.
Ta ce malama, a yi mana nasiha kan muna zuwa wajen wa'azi amma ba ma canza halaye.
Na faɗa ai, ba na faɗa ba? Idan wa'azi za a zo ba ku canza halaye ba, ni dai zan daina zuwa unguwan nan.
Jazibiyatul
Mun gane? Zan daina zuwa. Ni ban ga dalilin da zaki zo. Na ba da labarin 'yan talle. Ina jin majalisin da na zauna bana na yi wannan labari ya fa ƙirga. 'Yar talle, akwai wanda ko larura ne za ta yi talle, amma mutuncin kanki da kimar kanki shine. Ke don kawai an ce kina talle, kin dan fita ƙofar gidan kina dan sai da abu, kuna neman dan halal ɗinku, sai ki zama 'yar iska. Kina cin cingom, kina jan jan baki, kina karkaɗa jiki, kina wani iri dan a ganki kakaruwa kin zo dan kina talle, kina talle. Tsakani da Allah, fi sabilillahi, kowa ya ganki kina sai da abun ₦1,000, ya ce zai baki 5,000, kuɗin ki ne 4,000? Kuɗin ki ne 4,000? Gwara ki kwanta ki je gida a zane ki da mutuncin ki, na rantse da Allah, da ki je ki bi wani kato daki. Yanzu na gaya muku illan maza, ba su da kirki fa. Wallahi maza mugaye ne, bar fara ki, za su yi miki illan da baki zata ba.
Malama wasu.
Malam ya ce wasu ne.
Dukansu. Ai bar ki jin gaya miki, kar ki gansu malamai. Ki ji da kyau, ba a yadda da kowa in dai namiji ne ba mijinki ba. Kun gane abin da nake nufi? Namiji ba a yadda da shi kowaye shi. In kika samu wannan policy zaki zauna lafiya. Mijinki shine abin yaddanki, ya biya sadakinki, ya nema miki mutunci da kima da daraja, ya aure ki, ya kawo gidansu, shine mai mutunci. Kin ji wayannan malamai sa su ma kar ki yadda da su. Kin tashi daga makaranta tafi gida, kar malami ya ce miki ke ji mana, ji mana. Eh, ko da bakin wasa. Na'am.
Akwai wanda ta yi magana da Allah wai a ja kunnen 'yan uwa mata Na aure masu yawan fita, wata unguwa za ka ganta sau 10.
Kun ji ko? Malaman ku ne fa?
Gaskiya ne.
Ko ba ku ji ba? Ga yawo banza. Na yi topic a yawon banza this Ramadan, na yi topic din yawon banza. Yawon banza, ke ne mayya, ke ne barauniya, ke ce mazinaciya, ke ce lesbian, duk komai yana yawon banza. Wallahi yan unguwanki sai sun miki sharin da baki isa ba. To miji ya fita, kin fita. Idan an gan kin ga Malam Buba, kin gaida Malam Buba. Kin ga wannan, sai an jima ce Malam Buba na neman ki, sai ki tura baki ki ce Malam Buba na neman ki. Waye buɗe ƙofa wa Malam Buba? Allah da kansa ya ce wa qarna fi buyutikunna, ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. You don't have mission, baki da vision, baki da mission, babu. Kullun yawon banza. Miji ya fita, wata tana nan, sai ki ga wata, wallahi a nan unguwan wata ran taba zuwa ta'azi gidan malama zan je, gidan malama zan je ta'aziya nan, bana gani wasu a bakin ƙofa, wallahi ba riga, mata musulma, zan ya gije ta, sun fito suna ta gulma da wata mata, ga mota za mu ci a nan unguwan, ba ƙarya kusa zan je ta'aziyan gidan malama. Na tsaya da haddan tsaya, yaro na officer ya ce mom ki wuce, mom ki ƙyale su, mom ki wuce. Ya zan faka fito in ce me kuke yi haka? Kun san Allah, babu riga a jikinta, zani a kirjinta, ga ta ƙofa tana magana da wata. Darajar kai wannan ne za ta yi wa 'ya'ya tarbiyya? Miji ya tafi nema, ya zo ya baki ce baki gode ba. Ke mata ne wannan? Ba kya tsoron ki faɗi a yawon garmo ɗaki mutu? Ba kya jin tsoron wannan? Duk wani suna da kika sani wallahi dole a maka miki. Amma yanzu baki san mutuncin aurenki da kimar aurenki ki zauna ba, ki tashi ki bar islamiyya a ganki kuma kin tafi wani shegantaka da shirita daban. Wani irin mata ne wannan? Wani irin mata ne? Kullum a zo gidanki ba nan, kin tafi in aikin office kike yi. Na ba da example ai, kina zaune, ina za ki maman Amira, ina za ki? Wallahi nan gidan ne an kawo kayan aure. Wai walla jira ne, bari ɗauki hijabi mu je. Rip, kin bita kun je ganin kayan aure. Yarki tana zaune, mama ina za ku? An kawo kayan aure ne gidan su Sauda, bari mu je mu ga. To mama, ni ma bari shiga gidan su Iyami. Ta shiga gidan su Iyami, ko ba ka ba ne? An watse, mama yawo, yara yawo.
Barewa ba za ta yi gudu.
Yarta ta yi rarrafe tsakani da Allah. To kuma in an zo auren ki, ni dai Juwairiya in na san ki, wallahi ki rubuta ki aka da gaya wa yaran estate din mu, ni dai ki rubuta duk tsaftan ki, duk gayen ki, zan ce sai dai tana da yawon banza, yawo, ba ta zama a gida. Wallahi in zaka iya auren ta to, amma tana da yawo. Gulma ne? Ba gaskiya ba ne? Ba shaida aka ce ayi ba, saka faɗa. Amma yawo, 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 yawon banza bai yi ba. Yawon ki ya zama to yana da dalili. To sai me?
Jazibiya kin faɗi guda uku. Me?
Jazibiyatul mahabal.
Eh.
Na ce jazibiyatul mahabal, na ce akwai tsukewa, akwai ɗumi, akwai ni'ima. Mun gane wannan? Akwai tsukewa, akwai ɗumi, akwai ni'ima. Haka ne? Haka na faɗa? Kun gane? Wannan shine jazibiyatul mahabal. Shikenan ko? Na?
Addu'o'i.
Ni addu'o'in ma ni zan yi.
Malama, a ƙarshe.
To.
Akwai wacce suke ɗan tambaya akan halaccin a sha magani domin tsaida al'ada saboda yin azumi.
Ok, ana maganan halaccin shan magani don tsaida al'ada ko aikin hajji. Eh, sharaɗin shine idan maganin ba zai cutar ba. Kuma gaya mun maganin da zaki sha yanzu ki kai tsaye, gaya mun wani magani ne zaki sha ya tsayar da al'ada ba zai cutar da ke ba, gaya mun. A'a, ki gaya mun. Zaki iya, amma sharaɗin shine idan ba zai cutar da ke ba. To gaya mun magani ɗaya na gargajiya ko na asibiti ba zai cutar da ke ba, gaya mun. Akwai? Ke baki san al'adar ma ta zo ibada ba ce? Duk wanda kika ga tana haka, wallahi tallahi dama ko ba ma abociya ibada bace. I'm sorry to say. Kina nan ne shaf shaf ki gama, shaf shaf ki gama. Ki bi ka'ida mana, jikinki ya ƙara lafiya don ki samu yin wasu ibadun gaba. Tsakan da Allah, ki bi ka'ida mana. Eh, da ikon Allah, in Allah ya ba mu aron numfashi, za ki rama. Me na takura wa kanki sai kin je kin sa dama jininki yana da matsala, kin sha magani kin takura shi, ciki yana ta kumburi, yana ta kumburi, yana ta kumburi, jini kowane wata ya taru kubo, sai ki fara tun kina nishi, kina baki a rufe ba ha ha. To gaskiya wannan shine matsalar. Kuma gaskiya yana wahala ki cewa zaki samu maganin da bashi da matsala, gaskiya yana wahala. Wannan shine. Wani lokacin sai kin sha maganin jinin ya sake rikicewa, ke ba azumin ba, ke ba haila ba, ki gane cikin jini ba, jini ya rikice.
To me amfaninsa? Shikenan? Shikenan? A yi addu'a?
Akwai wanda ta damu da cewa a mata bayani akan wai haila.
Idan ya wuce kwana 7, matsala ne ko ba matsala?
Eh.
Ba matsala ba ne. In ya wuce kwana 7 ba matsala ba ne. It all depends ai. Ko? In dai kun ji darasin nan yau da kyau.
Kar a manta, Malama Khadija za ta je makaranta nan an jima ƙarfe 9 yayi ba. An sanar ko?
Mun gane wannan, za a je makarantar malama ƙarfe 9. Malama Khadija Sunna TV. Mun gane? Sallu ala nabiyul karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kagi halitta lokacin da babu shi, ya da samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma, domin kai ne Allahu, kai ne Ar-Rahmanu Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'min, Al-Mu'minu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Kabir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Hafiz, Al-Rafi, Al-Mu'izzu, Al-Muzillu, As-Sami, Al-Basir, Al-Hakam, Al-Adl, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Azim, Al-Shakur. Ya Allah, kai ne, ya Allah, kai ne ya Zuljalali wal Ikram, Al-Hayyu, Al-Qayyum. Ya Allah, kai ne Ubangiji kololuwa wajen tausayi. Ya Allah, kai ne Ubangiji kololuwa wajen kirki. Kai ne Ubangijin da ka isa mu roƙe ka, ba mu da fadan da za mu je mu gurfana sai fadanka. Ya Allah, kai ne Ubangijin da ka tsarkaka da kanka. Ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kai ne Ubangijin da baka da farko, baka da ƙarshe. Ya Allah, kai ne wanda ka cancanci mu maka sujada, domin kai ne mahaliccin mu. Allah, kana gani cikin ikonka da rahamarka da kudurarka ka kawo mu cikin watan Ramadana. Ana kashe mata, ana kashe maza, ana kashe 'ya'yanmu, ya rabbal izzati. Ya Allah, kai ne Ubangijin da ka isa mu roƙe ka. Ba mu da inda za mu je mu roƙa, ya rabbal izzati, ya malikil mulki, ya zulal wal ikram. Ya Allah, kana kallo, ya Allah, ka sani, ya Allah, baka gengedi, baka bacci. Ya Allah, ba mu da inda za mu je mu kai kuka mu sai gabanka. Ga mu a watan Ramadana ba a bar mu ba, bayan Ramadana ba a bar mu ba. Ya Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, dan isanka, dan kudura da irada, Allah ka gafarta mana laifukanmu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda shaidan ya rinjayen mu kai. Ya Allah, mu roƙe ka, ka buɗa mana gabas da kudu, yamma da arewa. Ka ba wa mazajenmu da iyayenmu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah, wannan masifa na Boko Haram, kidnapping, bandits, bayinka ne. Allah, mun san mu masu laifi ne. Allah, mun sani kai ne Ubangiji mai gafara, mai jin kai. Ba inda za mu je mu roƙa sai gabanka. Allah, ga mu a gabanka, ga bayinka, kana ganin mu lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo. Ya Allah, wannan wata mai tsarki, Allah, ba a bar mu ba. Allah, mun kawo kuka gabanka. Kai ne Ubangiji ɗaya tilo da zaka share mana hawaye. Ya Allah, wayannan bayi naka, idan masu shirya ne, Allah ka shiryar da su. Idan ba masu shirya ba ne, mun roƙe ka dan tsarkin mulkinka, dan girman zatinka. Allah, kai kaɗai ka san yadda zaka yi da su. Allah, ka mana maganin su. Allah, mun roƙe ka, ka mana maganin su. An bi bayinka cikin ƙauyuka, an fidda su, an hana su noma, ya malikin mulki, ya zulal wal ikram. An hana su sana'a, ya ji samadin lazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah, ka sani. Allah, baka gengedi, baka bacci. Allah, ka sani. Allah, ka dafa mana. Ƴaƴanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu sace-sace, masu luwaɗi, masu maɗigo, ƴaƴanmu masu ƙarya, masu sara suka, ƴaƴanmu da ba su da aikin yi, ya rabbul izzati, ka musu albarka, ka shirya mana da su, ka ganan mana da su. Aurarrakin mu, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba wa mazajen mu da iyayen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Musulmai wanda suka ramu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, rahama, ka yafe kabarkan su. Idan namu ya zo, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sauwaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabin ka, ya rahman rahim, ya zulal wal ikram. Ya Allah, muna roƙon ka zaba mana shugabanni na gari, masu tsoron Allah, masu sanin ya kamata, masu bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kada ka haɗa mu da shugaban da za su zame mana masifa. Ya Allah, mun roƙe ka, wannan makarantu da wannan haɗaka, ka sanya albarka a ciki. Yanda suke wannan aiki, Allah ka biya su da gidan aljanna. Ya Allah, ka sa mu yi Tarayya a cikin ladan baki ɗaya. Allah, mu roƙe ka, ƴaƴanmu da ba su samu mazajen aure ba, Allah ka ba su nagari. Mazajen, Allah ka ba su mata nagari. Ya Allah, mu roƙe ka, ka buɗe a cikin kasuwancinmu, aikin ofis mu da duk abin da muka sa hannu a ciki, Allah ka sa yin albarka a ciki. Ya Allah, mu roƙe ka, musulman ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda ba su da ikon ci da sha, Allah ka hore musu. Masu 'ya'ya, Allah ka raya musu. Wanda ba su da, Allah ka ba su. Hatsarkan rayuwa, Allah ka raba dukkan musulmai da shi. Allah, mu roƙe ka, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba. Allah ka sa muna cikin yantattun bayin da kai alƙawarin yantarwa cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah, mu roƙe ka dan isanka, dan girman zatinka, dan kudura da irada. Allah, mu roƙe ka, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah, mu roƙe ka, abin da ba mu faɗa ba da yake cikin zukatan bayinka gabaki ɗaya, Allah ka sani. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, na sharri Allah ka kawar mana. Allah ka sa muna cikin wanda kai alƙawarin yantarwa cikin wannan wata. Allah ka ba mu aljanna da rahamarka, ka ƙara mana kaifin ƙwaƙwalwa, kaifin ji, kaifin gani da lafiyar jikinmu. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama, bayinka da ba samu sun je aikin haji ba, Allah ka sa su je. Wanda suka je, Allah ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana. Allah, mu roƙe ka, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai, ka sanya albarka a wannan unguwa namu, ka sanya albarka a Bauchi, ka sanya albarka a Najeriya, ka sanya albarka a duniyar mu, ya Rabbul Izzati. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka karɓa mana. Allahumma inna nas'aluka bi annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbis samawati wa rabbil ardi wa rabbul arshil karim. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.